Assalamu alaikum warahmatullah. Ci gaba da tattaunawa akan yadda ake samun admission a Jami'ar Musulunci ta Madina da kuma sauran jami'o'in Saudiya. A zaman da ya gabata mun yi bayani akan takardun da ake buƙata mutum ya tanada, ma'ana ɗalibin ilimi ya tanada. Abun da shafi digiri. Har abun da ya wuce digiri ma, masters da PhD, duka za ka samu takardun da ke sama da, wato idan ka yi masters, idan ka yi digiri, to takardar digiri ake nema gare ka domin neman masters. Idan ka yi masters, takardar masters ake nema gare ka domin applying na PhD. Idan mutum ya samu karbuwa a Jami'ar Madina ta ƙasar Saudi Arabia ko kuma ɗaya daga cikin jami'o'in Saudiya, irin Jami'ar Ummul Qura da ke Makka, ko Malik Abdulaziz da ke Jidda, ko Malik Saud da ke Riyadh, ko Jami'atul Imam da ke Riyadh, ko Jami'ar Qasim, ko Jami'ar Tabuk, ko kuma Jami'ar Taiba da ke cikin Madina, ko ɗaya daga cikin jami'o'i, kusan sharuɗan su kusan abu guda ne. To duk wanda ka samu daga cikin su, wato babu shakka sai an yi iƙama, amma iƙamar ƙarƙashin kulawar jami'a ne. Ɗalibin da aka ba admission ba sai ya kashe komai ba. Kamar yadda na ambata, ɗalibi idan ya samu admission a ƙasar Saudiya, to ba shakka karatu kyauta ne, jirgin sama kyauta ne, abinci kyauta ne, wurin zama kyauta ne, har ma da garaɓasar ɗaukar ɗalibai daga hostel na karatu zuwa wato masallacin Manzo sallallahu alaihi wasallam domin gabatar da sallolin farilla, irin sallar la'asar, irin sallar magriba, irin sallar isha. Ɗalibi idan bai samu dawa tare da motar jami'a ba, zai iya shigowa motar kasuwa, amma babu tsada insha Allah, riyal 2 sun kawo shi daga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa hostel da ke cikin wato Madina. Daga cikin fa'idodi da alkhairan da ke cikin harkar karatu a Jami'ar Madina, wato akwai zuwa umra kyauta, a zo da motoci a faka a kulle, a ɗauki ɗalibai kyauta zuwa wato birnin Makka domin su sauke faralin umra, wato lokuta daban-daban, ba tare da wato kashe ko sisin kwabo ba. Ba abin da suke nema da wannan illa neman yarda Allah da neman a samun lada. Bayan wannan, ya ake a samu Jami'ar Madina? Bayan takardu da kuma sharuɗa da muka ambata, to akwai cika wato form ɗinsu a cikin a online. Kamar dai da na ambata, yau muna 2 ga watan 5, kuma jiya aka buɗe wannan portal nasu, zai kuma ci gaba da zama buɗe har zuwa 15, wato mun ce 14 wato ga watan 6, ma'ana wata ɗaya kenan da rabi daidai yana buɗe. Duk wanda ke nema wato ya ƙoƙari ya cika takardunsa a wurin. Yaya ainihin sunan website ɗin nasu yake? Akwai www.iu.edu.sa. To wannan shine aka fi sani wato a can da. Ko kuma ka rubuta Aljami'atu Saudiya, ma'ana jami'o'in Saudiya, ko kuma Saudi Universities, ko kuma ka rubuta abin kai searching ɗin study in Saudi Arabia, wato karatu a ƙasar Saudi Arabia. Kana rubuta wannan ta hanyar checking zai bayyana gare ka. Da ya bayyana gare ka, to kawai sai ga an buɗe maka inda zaka yi cika form, a takardar secondary, testimonial, abun nan kashfu darajat, ma'ana transcript, kuma ce statement of result, da kuma takardar haihuwa, takardar lafiya, takardar wato abun nan yan sanda mai nuna cikakken wato gaskiyar mutum da sauransu ne. To idan ka yi wannan, babu shakka in Allah so ya yarda, sai ka je ka ci gaba da addu'a, ka ci gaba da roƙon Allah tabaraka ta'ala ya kaddari wato wannan admission a ya samu. Da mi da mi ake karatu? Wana wa'anne courses ke akwai a University Madina da sauran jami'o'in Saudiya? To muhimman courses dai a tsarin musulunci, na farko dai akwai kuliyatul Qur'an, wato karatun Qur'ani da riwayoyinsa da ilmomin da suka shafi tafsiri da fannonin da suka shafi kalolin ulumul Qur'an, tare da borrowing na kusa-kusai irin na wato aqida, a hadisi, a abun nan lughal arabiyya, da kuma abun shafi dai wato shari'a, ma'ana usul fiqh da kuma fiqh din. Bayan wannan akwai kuliyatul hadith sharif, ta ƙunshi mutum ya yi specializing, takhassusi akan abun da shafi hadisi, ilmominsa daban-daban da ke da alaƙa da wannan fannin. Haka nan kuma zaka borrowing ɗin kusa-kusai na wa'anda ba wannan kulliya ba. To bayan wannan akwai kulliya ta uku, ita ce kulliyar shari'a. Kulliyar shari'a cikin ta ake karatun abun da ya shafi wato law na musulunci, fiqhun musulunci da kuma kanun, dokoki da sauransu. Idan mutum ya karanci wannan gefen, babu shakka karatu ne mai yawan gaske, mai faɗi. Kuma ka san karatu a Saudiya mafi yawa komai har da cewa ake.
Dan ba abin da ake ce masa kawai a yi karatu a fahimta wuce. Fahimta da harda su ne abin da karatu wato ke buƙata. Ya kasance sauran jami'o'i, inda mutum na son ya fita da grade mai kyau, to sai ya yi karatun ƙwarai. Bayan wannan akwai kulliyatul wato da'awa wa usuluddin. Wannan kulliya za a koyar da kai abin da za a ba da ƙarfi ga abin da shafi tauhidi, aqida, harkar sahabbai da sauran abubuwa. Sannan za a yi buroyin sauran kusa-kusai. Bayan wannan sai kulliyatul lughal arabiyya. Wannan kan abin da shafi fannonin Larabci kenan: adabi, balaga, sarfu, nahawu, insha'i, imla'i da sauran abun na ta'abir. To wannan gefen da ya shafi harkar karatun Musulunci kenan. Amma wanda kuma ko da ya je Saudi Arabian karatu bai iya Larabci ba, ko da aka je wani masa interview kwata-kwata bai da Larabci, nan gida wata boko yayi, bai yi kulliya ba, bai yi islamiyya mai kwari ba wanda ake koyar da Larabci ba, to in dai ka samu admission duk ba matsala ba ne. Akwai sashi na lugal arabiyya, ma'ana shu'batul lugal arabiyya. Nan za a sa mutum ya yi karatu na shekara ɗaya ana koya mai Larabci, ba a magana da Hausa. Idan an yi jarabawa ya tsallake, shikenan. Idan kuma da sauran shi bai izini na ba, a ƙara mai shekara, ya shekara 2. Idan an jarabawa ya tsallake, to shikenan, insha Allah wato mutum ya samu cikakkiyar dama wadda wato zai samu damar zuwa kai tsaye wato jami'a, direct abun nan DE kenan, Allah ya yadda. Yawwa, to wanda kuma sashen boko ne yake son yayi karatu a jami'ar Madina ko kuma ɗaya daga cikin jami'o'in Saudiya, irin jami'ar Makka Ummul Qura, irin jami'atul Malik Abdulaziz da ke Jidda, irin jami'atul Malik Saud da ke Riyadh, jami'atul Imam, da kuma irin wato jami'atul Taiba da ke Madina, akwai jami'a a Tabuk, akwai jami'a a Qasim da sauran wurare. To idan mutum boko ne ya je da niyyar karatu, to kwasa-kwasan da ke akwai a jami'ar Madina da ita da na fi sani, na san da cewa akwai kwasa-kwasan boko kamar haka. Na farko, computer science. Idan mutum na son karatun kwamfuta, ba shakka idan an kai masa interview, aka duba takardun sun cancanci a sashi wannan gefen, ba shakka zai karanci wato wannan gefen. Bayan wannan akwai abin da shafi handasa, wato engineering. Shi ma idan mutum an masa interview, aka ga lalle an jinjina, an jinjina, an auna, an ga lalle yana da background da zai karanci wannan gefen, to shi ma wato akwai wannan damar. Bayan wannan kuma akwai abin da ya shafi sciences haka dai wato daban-daban. To duka wannan wato an buɗa su. To jami'ar Jidda kam ita wannan kusa-kusan boko ma suna da yawan gaske a cikinta. Eh, ƙwarai ƙwarai da gaske. King Abdulaziz da ke Jidda, to wannan haka nan wato akwai kusa-kusai daban-daban kamar da na ambata wato na boko. Idan har mutum ya samu admission kuma sai ya kasance a karatunsa na Nigeria boko ne ya fi rinjaye a cikin karatunsa, to interview za ta ba shi damar wato a sa shi gefen boko ɗin. Amma idan aka yi mutum interview aka gane cewa yana da rauni har a bokon ma, aka fahimci cewa sakandaren shi wato ta sama sama ce, bai fahimci asasiyat na lugal ingiliziya ba, ma'ana bai da background na English language, yana da rauni sosai, to bai yiwa a baka sassan da ke da wannan gefen. Sai dai dole a ƙara burgan mutum, a ƙara ba shi dama ya ƙara koyon harshen har da ya samu damar tsallake interview da za a yi, sannan mutum ya samu damar ci gaba. Bayanan na da yawa, amma dai insha Allah za mu tsaya a nan. Abun nan na gaba, zama na gaba insha Allah za mu kawo wasu bayanai wa'inda ba wa'innan da ba insha Allah, domin ƙarin samar da haske ga ɗaliban da ke da sha'awa ga yin applying a wa'innan jami'o'i na wato ƙasar Saudi Arabia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.